Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani ke gabatarwa. Ala kulli halin, za ku ɗan ji mun ɗan yi shiru kaɗan daga ciki. Yanayi na jiki da jini da kuma lokuta, Ubangiji shi ya tsara haka. Amma masu bibiyan mu, insha Allahu sai ku ci gaba da bibiyan mu don ganin yau ainihin a ƙarashin da za mu yi na burjin Aƙarabu. A tare da mu da malam, insha Allahu Allah ya ƙara mana lafiya. A kar ku manta kuma cewa a koda yaushe wannan cibiya takan sanar da ku cewa waɗanda suke ganin sun turo a yi musu aiki, sun ji ba a yi aiki ba ko wani abu daban, za ku iya tuntuɓar lambobin da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don tunawa malam, saboda yanayin da ake ciki da kuma ainihin mantuwa. Wasu an kira lambar su ba ta shiga, wasu kuma sun kira ba ta shigowa. To ala ayyi halin, Allah ya yarda sai ku ci gaba da ainihin tallatawa da kuma ainihin tuntuɓa. Kana kuma malam yakan ba da magunguna kala-kala wanda kuka sani cewa dukkanin cutar da kuke da ita za ku iya malam magana dangane da a baku maganin warakar wannan cuta. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga malam dangane da mu ji yau ainihin a ƙarabu a ina muka tsaya. Akramakallahu, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasal ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, mun ɗauko bayanin masu shiga rana burjin Aƙarabu, yanayin tafiyan duniya da kuma su kansu masu burjan maza da mata. Alhamdulillahi, lokaci bai bari mun ƙarike karatukan ba, duk da dai kuna bin mu karatun mizani shi ma a baya. Amma Allah dai a hankali duk za mu biya basussukan karatuttukan saboda yanayi ne na maulidai da ake ciki. Abubuwa kuma da abubuwa dai da yawa ana ta tsare-tsare. Insha Allahu. Sannan kuma alhamdulillahi, daga jiya Talata zuwa yau Laraba, duk wanda ya san zai ƙulla wata alaƙa da ta danganci ana so a ci gaba a cikinta ko ta harkan kuɗi da sauransu, kar a ƙulla, saboda akwai asarori da matsaloli a ciki. Kuma lallai a 'yan kwana biyun nan za a fuskanci tsayawan tafiyan harkokin kasuwa. Za a ji harkoki duk sun tsaya, ba a samun tafiya. Sannan kuma dauloli da yawa irin na sarakuna da sauransu za su ɗan samu damuwowi, za a ɗan fuskanci damuwowi a nan. Amma insha Allahu masu burjin ma'i, Aƙarabu, Sulɗanu, Hutu, su kuma a cikin kwanakan nan za su samu alkhairi da yawa. Ta yanda suke zato da yanda ba sa zato. Insha Allahu za su fuskanci wannan. Sannan kuma addu'o'in da ya kamata mutane su yi daga jiya, daga wannan lokacin, musamman daga jiya zuwa yau, jiya ya kamata a ce mun saki aikin. Za su karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, sai kuma alam nashara ƙafa 10. Sannan kuma a cikin dai kwanakan nan da Aƙarabu ya rage, duk yaron da aka haifa a wannan lokacin, to za ka gan shi fari mai kyawun gashi, mai kyawun gashi da gashin gira, kyakkyawan mutum za ka gan shi. Insha Allahu. Sannan kuma idan tauraruwan Zahra tana hali mai kyau, to lallai za ka ga ya samu cikan burinsa tun yana ƙaramin yaro. Idan kuma ba ta hali mai kyau, to lallai zai ɗan fuskanci imtihanin rayuwa. Zai fuskanci ƙalubale sosai. Insha Allahu. Kuma a wannan lokacin mutane a yawaita yin dafa'i. Lallai yana da kyau a yawaita yin dafa'i. Ko masu zuwa neman aure, kai magana aure ko amsan aure, yana da kyau a wannan lokacin a yi shi. Zai ba da kyakkyawan ma'ana. Sannan kuma bayan yau ta wuce, yau ta wuce, yau Laraba ko? Daga gobe ba matsala, za a iya fara ƙulla harkoki. Ɗan kwana biyun nan da suka rage zuwa 21 November. To lallai duk abin da mutum zai yi na ƙulla harkoki ana so ya kafu, musamman na jama'a, a maza a ƙuƙƙulla. Abin da ake so ya tabbata, musamman harkan kasuwa. To lallai a maza a ƙulla shi, wato za a samu ɗaukaka ko wani haɗakar kuɗi.
Ko kuma zuwa maganar neman aure. To insha Allahu za a samu nasara. Sannan kuma wannan lokacin duk wani alkhairi, duk wani dai aiki na alkhairi za a iya kafa shi a cikin kwana 2. Daga gobe Alhamis zuwa Juma'a. Duk wani aiki na alkhairi za a iya kafa shi. Shi kuma bayanin da zai zo a cikin daga Asabar ko daga Lahadi ko Litinin zuwa wata ɗaya, shi idan rana ta shiga burjin Ƙausu, shi kuma wannan za mu zo da labarin da zai zo a duniya da kuma abubuwan da shi ya kamata a fara. Amma lallai wannan kwana biyun lokuta ne masu tsada wanda ya kamata duk wani abu da ake so a kafa ko ka ƙulla shi, kana so ka ɗaukaka, to ka maza ka ƙulla shi. Insha Allah, musamman masu burjin aƙarabu da sauransu. Sannan kuma addu'o'in da ya kamata mutane su lazumta a cikin ƙarshen kwanakan nan da ya rage ma aƙarabu, akwai ya rabbi ƙafa 111, sai ya karimu 41. Shi ma lallai idan an yi hakan yana da muhimmanci. To sai kuma a halaye, za mu kawo halaye guda bakwai na masu burjin aƙarabu. Amma kafin nan, a masu burjin aƙarabu sadakokin da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine irin su shayi da ruwa. In dai suna wannan sadakan za su ɗaukaka. Shayi da ruwa, tufafi kuma za su iya sa fararen kaya da kore. Shi ma su dinga amfani da yawan fararen kaya da kuma ɗayan launin ne na manta. To in Allah ya yarda shi ma za a samu ɗaukaka da buɗi. To sai kuma halaye bakwai na masu wannan burji na aƙarabu. Mutane ne wanda ba sa son yawan magana. Ba ko a kowane abu suke yawan magana ba. Sannan kuma kadda a ce ina ta koma baya. Kusurwa. Na manta kamar ban faɗa a wancan karatun ba. Kusurwoyin da ya kamata su je, kamar ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi, irin su Nijar. Irin su za su iya zuwa Nijar, irin su Libya, irin su China, irin su Dubai. To da kuma ƙasashe wanda suke ƙasashen a arewacin duniya suke. Za su iya zuwa neman kuɗi su samu ɗaukaka. Amma a ciki za mu iya tantance musu wanda zai fi ɗaukaka. Sannan idan za su yi gini, ƙofan gidansu ya kalli gabas, gidan ya kalli ya tsaya ta yamma. To shi ma za su ga inda ka san maganin kasuwa haka yake. Ko ofis za a buɗe ko wajen kasuwanci, a nemi unguwan da take arewa ko ɓangaren da yake arewa. Shi ma akwai ɗaukaka a ciki. Da yardan Allah. To su aƙarabu mutane ne wanda ba sa son yawan magana. Ba sa ƙaunar hayaniya, sannan kuma ba sa wato ba sa ƙaunar hayaniya. Kuma mutane ne masu kishi. Ko budurwa suke da ita ba sa so ta masu ta dinga haɗa su da wani. Ya kasance tana kula wani. Sannan kuma idan mace ce za ka ga tana da kishi, in ba namiji ya kai tsaye ba sai ta nemi masa ta hana shi aure. Amma kuma sun iya kula da miji ɗin. In dai suna da shi, hakan ya sa duk da yawancinsu aƙarabun matansu sukan yi kuɗi. To shi yasa ba a so wani lokacin in ka san matanka aƙarabu ne, kafin ta yi kuɗi ka maza ka inda yanda za a yi ka ɗan fita ka ɗan san yanda za a yi dai ka samu hanyoyin shiga masu ƙarfi. Idan ka kuskura ta kai ƙarfi ka zama cima zaune, to za ta hana ka aure saboda ta fi ka ƙarfi. Duk wani hanyar da za a bi ta ta magance yawwa, ba za ka, saboda za ka dinga tunanin idan za ka yi auren ta yaya za ka faro.
a magance
Sannan kuma a wajen wato ko wajen aiki ne aƙarabu baya so ya zauna da wani. Kamar ko aikin gwamnati a ce wai shi su biyu ne a ofis saboda kishinsa. Ko a makaranta ne baya so a fi shi. Daidai duk abin da za a yi baya so a ce an fi shi. Sannan yana da riƙo, in ka masa sharri yana iya riƙewa na dogon lokaci haka kairi. Sannan kuma mutane ne wanda suna son duk abin da za ka yi da su ka shirya gaskiya. Yawwa, in dai ka shirya musu rashin gaskiya ba sa sake yarda da mutum.
Kuma za su iya zama da mutum ko da sun tabbata yana munafuntar su, za su iya zama da shi. Ko da sun sani. Su suna irin wannan, amma suna ba da lokaci. Shi yasa ko macen aƙarabu ne ka mata laifi, za ta iya ta aro maka laifinka na shekara 10 ma. Ta ce ba lokaci da kaza da kaza kamun kaza ba. Sai ta tara. Eh, to suna irin wannan.
Subhanallah.
Wani lokacin har mazan nasu, inda aƙarabun kala uku ne. Matansu kala uku, mazansu kala uku. A sannan kuma mutane ne wanda yawancinsu suna tara dukiyar da hakan ta tsafe suke. Da yawancinsu musamman daga shekara 30 zuwa abin da ya samu, wanda ma suka zo a sa'a mai kyau kamar yadda muka faɗa na bayan nan, sukan samu dukiya da wuri. Eh, su da wuri ma suke samun dama a rayuwa, kuma dama ta dindindin. In dai ba wai matsala ce aka samu sai na hisan aure ba. A samu dunƙufewa. Ko sai shigar sabgan da bata dace ba. Amma mafi yawanci shi yasa ko a matsafa ne, Allah shi kyauta, za ka samu idan aƙarabu yana ƙungiyan asiri.
To shikenan.
Ba kowa ya fi shi ba.
Subhanallah.
Eh, gaskiya. Su Allah ya hore musu in dai sabga ce ta kuɗi, saboda a ba ko wanda ya kai su yawan aljanu. Eh, suna da yawan aljanu. Kuma ko da aikin soja za su yi, sukan zamo ba wanda ya kai su iya kawo mai laifi. In ta'addanci za su yi, suna wahalan kamuwa.
Subhanallah.
Sannan kuma idan likitoci ne, za ka samu wani lokacin ko da za ka samu sun zama likitocin da samun irinsu yana wahala. Haka in masana taurari ne, to da Allah yana ba su mutane ne wanda suke idan suka misali da abu zai kuke ya kuke ya kuke a rasa mafita, duk abin da a rasa mafita ko menene ya kai maƙura ko wata matsala ko wata cakwakiya ko wata rigima da a rasa yadda za a yi a kashe ta, to in an samu aƙarabu zai iya bada mafita.
A rasa kai. Subhanallah.
Kuma za a samu mafitan da har abada. Ya su haka suke, Allah ya ba su ko da shawara su bada sai a shekara 1000 ana amfana. Eh, to shi yasa da masu burjin aƙarabu da sulɗanu, idan kana da su a yaranka, su zama abokan shawaranka ko matanka ko wani makusanci. Saboda Allah ya ba su zurfin tunani ne. Eh, sukan su duk abin da za su yi sukan iya ɗauko abu ne wanda zai amfana dogon lokaci. Yasa ana so su zama malamai. Eh, saboda nusa, saboda koyar da al'umma hanyar da ta dace. Sannan kuma a ɗabi'ansu na gaba, a mutane ne masu yawan buri a cikin rayuwarsu. Eh, wato ba su cika yin aiki cikin kuskure ba. Duk abin da za su yi, ga su da buri, amma zai wahala su tsara abu ba su cimma burinsu ba a kai. Eh, Allah ya ba kowa ya kai aƙarabu buri ba. Yasa yawancinsu in su samu dama ba sa yin abu ɗaya. Sai ka gan sun taro can, su taro can, su taro can.
Ta faman kama kame.
Eh, saboda buri. Eh, su kamo can, su kamo can.
Allah sarki.
Sannan kuma a yawancinsu mutane ne masu jarumta. Da yawan aƙarabu ko a yara ne za ka gan su kaman sakalai. Sakalai ba su da Wasu za ka gan su ma ba su da wani kuzari.
Ba su da aiki.
Amma kuma da kokuwa zai haɗa ku.
Da anan za a gane.
Yawwa, eh, su Allah ya hore musu suna da ƙwarin Eh, mutane ne yawancinsu suna da ƙwari.
Ƙarfin zuciya.
Amma kuma wasu za ka gan su ba a haka ba za ka gane suna da ƙarfi ba. Eh, wani kuma yakan zo ka gan shi ƙarfa. Eh, duk akan same su, duk da dai aƙarabun ba a cika samun masu jiki ba. Eh, sannan kuma jarumai ne na gaske. To wani jarumtansa a ƙarfi ne, wani kuma jarumtansa a ƙarfin zuciya. Eh, in ya sa abu baya karaya. Eh, in dai aƙarabu ya sa abu a ko menene baya taɓa karaya a ciki.
Ya ga ya cimma nasara.
Eh, sannan kuma suna samun mafita a duk wani abu wanda yake akwai wahala a cikinsa. Su kuma za ka ga sun samu mafita a kai. Sannan mutane ne, ɗabi'ansa ta uku kuma mutane ne wanda sun fi ƙaunar aikin da aka rasa yadda za a yi ko ya gagara mutane. Duk abin da ya gagara mutane su sun fi so ma a sa su a ciki. Su baya gagaransu. Sannan kuma a domin a su akwai sukan iya yin abu da za a ƙirƙira wani abu wanda ana so A yabi mutum a ciki, to sukan iya gwaninta don a yabe su. Eh, abin da ya gagara sai ka ga su kuma sun yi gwaninta a kai. Ana kai, shi yasa da yawa ko da hidima ne ya tasa ko wani al'amari, in dai mai burjin aƙarabu zai yi shi, to kar ka ce masa ba zai iya ba. To zai wahala ka ga bai iya ba. So Allah yana ba su nasara a nan. Eh, abin da kake tunanin ba zai iya ba, sai ka ga ya yi shi. Eh, to shi yasa yawanci in kana da ɗa aƙarabu, ka ga ya tunkari abu, in dai ba wai abun nan da haramun ba ne, abun nan yake ya saɓa ma addini ba, kawai ka masa addu'a. Duk ko wahalan ko menene shi, ko wahalansa, Zai ɗaukaka a kai.
Kawai a mai addu'a.
Eh, saboda shi Allah yakan iya kintsa masa wani abu ne. Wannan fa har matansu haka suke. Eh, shi yasa suna daga cikin burjai masu tauraron annabawa. Kamar irin su suna da irin Annabi Yusufa, kaga yana da burjin aƙarabu. Akwai shugaban halitta, akwai Annabi Isa. Eh, wato suna da babban baiwa ne, masu wannan burji. Shi yasa ba wanda ya kai su kwarjini a mutane. Sannan kuma mutane ne masu ƙarfin hasashe, masu ƙarfin sha'awa. Shi yasa zai wahala ka ga aƙarabu da mace ɗaya. Yawancinsu sukan iya aje mata biyu, uku. Yawancinsu duk yanda suke. Saboda yawancinsu sukan yi kuɗi ne. Kuma suna da ƙarfin sha'awa. Sannan kuma duk abin da zai faru da su sukan ji a jikinsu. Eh, duk abin da zai aje sukan ji a jikinsu duk abin da zai faru da su. Kuma aƙarabu ko zato yayi zai wahala bai zama gaskiya ba. Eh, suna da idan suka yi zaton abu zai wahala ka ga ba ya zama gaskiya ba. Ko mutum ne ka ji aƙarabu yana zargin sa, wannan mutum ana bibiya sai an ga akwai matsala. Amma kuma za su iya tafiya da wanda suke zargin Har wani lokaci.
Har lokaci.
Eh, duk aƙarabu maza da mata. Kuma mafi yawanci wanda suke taimaka a rayuwa su suke ha'inta. Kuma duk aƙarabu mazansu da matansu sai ka ga sun samu matsala tsakaninsu da ‘'yan uwansu na ciki. Mummunan damuwa na gaba. Sai dai daga baya Allah ya daidaita. Mazansu da matansu haka suke. Ko daga iyayensu a haɗa su, duk irin wannan ƙalubale da na tasowar rayuwa, duk aƙarabu mace da namiji sai sun fuskanci wannan. Duk aƙarabu sai sun taso cikin matsanancin takuran rayuwa. Sai daga baya kuma sai ka ga sun shiga wani yanayi wanda za a dinga cewa wane, to da yawa wanda za su tsince su a sama a rayuwa, in su gan su cikin wani daula sai su ga kamar a banza ma suke samu. Saboda idan lokacin da su yi halin talauci suka yi mummunan talauci, a lokacin da kuɗi ya zo musu sukan yi kuɗin da yana wuce tunanin mutum. Duba irin su Aminu Dogo. Eh, duk ka ga aƙarabu ne. Allah ya jaddada masa rahama. Sannan kuma mutane ne masu planning. Eh, yawanci shi yasa suke tara dukiya. Allah ya hore musu planning. Imma planning na tattara kuɗi su aje, imma kuma planning na tsara wani abu wanda zai gina rayuwarsu gaba, ko kuma ya gina abubuwa da yawa wanda za su amfana. Sannan kuma duk suna da ra'ayin riƙau. Shi ne ra'ayin riƙau, ma'ana duk abin da suka sa shi a gaba ba a iya juya su a canza musu ra'ayi. Shiyasa ba a so ma mai burjin aƙarabu ya shiga wata aƙida mara kyau. Eh, duk abin da za su yi, in dai sun yarda da wannan abun, ba sa juya masa baya har sai sun ga sun cimma nasara. Kuma duk abin da sa a gaban sai sun yi nasara a kansa. Sannan kuma suna da farin jini. Kuma aƙarabu suna daga cikin burjan da akan so su yi aikin ganduroba, a ajiye su gidan fursunoni, ko kuma a ba su kula da fursunoni, ko kuma dai ya zamana dai suna gida na fursunoni wanda za a dinga ba su tsaro. Saboda su mutane ne wanda yake duk yanda mutum ya kai da kangara za su daidaita shi, in ma cikin tarsasa ko kuma cikin hikima. Kuma ya dawo ya shiryu.
Eh, Allah ya ba su wannan baiwan. To shi yasa akan so a ba su jagoranci ko wakilci a gidan gyaran hali, saboda mutane da yawa sukan iya samun wannan. Sannan kuma suna da farin jini da samun abokai cikin wato ƙaramin lokaci. Eh, su duk yanda su je sukan yi aboki cikin ƙaramin lokaci, kuma suna da tarin abokai. Sannan kuma suna da son surruka da mutane. Eh, yawancinsu suna da son su dinga sirri da mutane, kamar al'amuransu na rayuwa, su jawo wannan su yi sirri da shi, su jawo wannan su yi sirri da shi. To suna da wannan a rayuwarsu. Sannan kuma ba sa barin a san kowane kalan sirrinsu. Eh, za ka gan su mutane masu shawari, amma kuma ba a sanin dukkan sirrinsu. Eh, amma kuma da yawa za ka zata ka san sirrinsu. Su haka suke. Eh, wato shi yasa duk wani motsi a su kuma duk wani abu da za ka zauna da su ka yi su wanda ba daidai ba, kawai suna kallon ka. Kuma ba sa iya gaya maka cewa sun san ka yi wani abu, sai dai su baka lokaci. Haka suke mazansu da matansu. Duk wani burji da za ku ga mun kawo bayanin su, haka matansu suke, haka mazansu suke. Sai dai a ce wani ɗabi'ansa na fin na wani, saboda aƙarabun muna da kala uku shi. Akwai farare, akwai jajaye, akwai wankan tarwaɗa. Su ne wankan tarwaɗa zuwa baƙaƙe, kuma akwai wannan jinsin. Sannan akwai dogaye, akwai tsaka-tsaki, akwai gajeru. Sannan kuma mutane ne masu naci akan abin da suke so. Eh, suna ƙoƙari a wajen ganin sun samu abin da suka wato suka sa a ransu za su yi shi, ba sa gajiya. Eh, shi yasa idan kana so a cimma nasara akan al'amari, to ka samu irin su aƙarabu da jadayu, ka ɗora su akan abun. In kana so abun a kai a cimma abun da ake so. To suna daga cikin mutanen da ba sa karaya in su sa abu a ransu, musamman aƙarabu. Eh, sannan kuma a mafi yawan abubuwan da suke so, sukan mai da hankali har sai sun ga sun samu wannan abu. Sannan kuma mutane ne masu wato sadaukar da komai nasu akan soyayya. In dai sun so ka, za su iya baka kowace kalan yadda. Kuma in sun so ka, komai nasu za su iya mallaka maka shi. Eh, ma'ana dai mutane ne wanda suke kawai in su suna da ma'ana sukan yi kyauta har zuciyarsu. Eh, sukan yi duk wanda za su zauna da shi sukan nuna masa so. Sukan so shi tsakani da Allah, amma kuma mafi yawancin mutane suna ha'intansu. Sannan kuma za su iya ɓatawa da kowa akan wanda suke son sa tsakaninsu da Allah. Eh, daga taɓa musu wanda suke ganin cewa sun yarda da shi ko sun damu da shi, za su iya ɓatawa da kai. Yawwa. Sannan kuma aƙarabu to wannan dai shine kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na aƙarabu, tunda muna da saura. Yawwa, akwai yanda rayuwarsu ke tasowa tun suna ƙananu har zuwa tsufa. Akwai tarihin rayuwarsu na maza da na mata. Shi ma Allah ya yarda idan kun bibiye mu za mu zo da wannan. Eh, insha Allahu. Sannan kuma maza matansu su ma haka suke kyawawa. Mazansu da matansu Allah ya hore musu kyan sura. Musamman matan aƙarabu. Za ka gan suna da kyan ido, kyan sufa da dai sauransu. Eh, yawanci Allah ya hore musu mutane ne wanda suke suna da daɗin al'amari, suna da kuma wuyan al'amari. Shi babban nasaranka da aƙarabu, ko da sharri za ka masa, kar ka zurfafa. Za ka iya masa sharri guda 100, zai iya maka guda ɗaya wacce take za ta cutar da kai har cikin zuriyanka. Shi matsalansa kenan. Su kunama ne, kunama za ta daɗe ba ta yi harbi ba, amma da zaran ta yi harbi tana yin illa. Su haka suke. Allah ya sa mu dace.
To akaramakallahu, wani irin aurarraki ne wanda al'amuran da ya kamata mutane su yi don samun nutsuwa da nasara a rayuwa, da kuma aurarrakin da ya kamata a guje su don gujewa ainihin shiga matsala a rayuwa, insha Allah?
To alhamdulillahi, aurarrakin da ya kamata a yi su sun samu. A in kai ɗan siyasa ne ko basarake ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan sumogal ko malami ko sha'iri, kai takwas. Yawwa, za ka sami girma. Sannan kuma in kai malami ne mai ba da ilimi ko mai jawabai ko mai harkar media ko kuma ɗan kasuwa ko mai odan kaya, to kai bakwai. Ko kuma mai fim shi ma, to kai bakwai, shi ma za ka ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma auren biyar shi ma mai neman shahara irin celebrities da sauransu, mawaƙa, sauran malamai masu harkokin zama wanda sun kafu, su ma za su iya yin biyar in dai mutum ya san zai iya yin dafa'i. To shi ma ci ma zaune ne. Sannan kuma sai auren biyu, shi kuma ga ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa mai juya kuɗi, tsantsan juya kuɗi. To shi kuma auren biyu tana kai masa, sai a zata yana tsafi ne. Shi kuma auren huɗu na masu rufin asiri ne, za dai a sa a ɗan ci a sha, ba lalai a tara ba. Wani kuma ana tarawa a farko. Amma a guji uku da tara da ɗaya, ɗaya dama dama wanda yake ɗan sanda. Eh, sukan samu promotion amma ba lalai su tara kuɗi ba. Yawwa, da shida shi ma a guje shi da matsala. Yawwa, sannan kuma su kansu auren bakwai da biyun da takwas ɗin da biyar ɗin da muce a yi kala, su kansu kowannensa kala uku ne. Sannan kuma shi amfanin maɗalubanci a aure, kamar a ce ma'i da turabi wajen zaman lafiya. Akwai masu cewa ko da nahisan aure ne ka yi in dai maɗalubai ne. To in kai sa'a wani lokacin ko maɗaluban ne in ba musharakan ba a zaman lafiya. Sannan kuma an zauna lafiya ba lalai ka shahara ba. Ko da wannan maɗalubancin ya yi sanadiyyar ka samu kuɗin. A taƙaice dai shi dai musharaka a aure a duk abin da za ka yi tana kawo shahara. Yawwa, amma in dai ya zamana aure nahisi ne, ko ya kawo maka kuɗi babu shahara a ciki. Abin da ya sa muke warwarewa, kowane mutum da irin ra'ayinsa. Wani ra'ayinsa kawai ba shi ba ma lalai shi wani ra'ayinsa ba wai ya yi kuɗi ba ma, kawai ya samu abin da zai ci ko ma wace ce zai yi aure. To kaga shi sa muke warwarewa. Sannan kuma akwai haɗuwan buri, akwai tafiyan burji. Shine za ka ji an ce Himlu ya auri Sauro. Himlu ya auri Sauro tabbas zai yi kuɗi in dai an samu musharaka, saboda gidan kuɗinsa ne, amma ba lalai a zauna lafiya ba. In ya so fa kenan. Yawwa, in ya so. Yawwa, saboda menene abin da ya sa ya ce in ya so? Ai akwai ɗabi'un sauron, sai ka bibiya. In ka san ɗabi'unta lakadan za ku zauna lafiya. Ai abin da ke kawo saɓanin ra'ayi rashin sanin ɗabi'a. Yawwa, sannan kuma shine za ka ji an ce aƙarabu in yana son ya samu biyayya fiye da kima ya auri sumbula. Irin wannan tafiyan burji akwai su suna nan, karatu ne mai tsayi. Sannan kuma akwai haɗuwan burji. Haɗuwan burji shine aƙarabu da aƙarabu, sauro da sauro, himlu da himlu. Kaga shi ma wannan karatu ne mai zaman kansa. Yanzu kamar misali a ce kamar misali a ce himlu da himlu, to kaga za a samu fahimtar juna a tsakaninsu, a tsakanin ma'auratan, domin dukkan ɗabi'unsu iri ɗaya ne. Za a samu fahimtar juna. Sannan kuma akwai soyayya mai ƙarfi. Sannan kuma wato akwai haƙuri. Sannan kuma za su iya sarrafa wato fushinsu da duk wata matsala nasu. Himlu da himlu kenan. Idan mun tafi mun tsallaka saboda lokaci, mun ɗauki aƙarabu da aƙarabu tunda muna cikin burjin aƙarabu ne a rana. Idan namijin aƙarabu da macen aƙarabu suka yi aure, za a samu soyayya mai zurfi mai kuma kishi.
Da kuma sha'awa. Dole wannan za a samu ma yawan haihuwa saboda sha'awa. Sannan kuma akwai matsalar su ita ce gaggawa akan lamuransu. Me za ka ga idan namiji yana neman auren ta matsa a yayi ya fito a yi aure. Ko kuma shi ya matsa yayi ya matsa akan cewa zai maza ya kawo kuɗi. Za ka ga cewa akwai yawan wato gaggawa. Su kuma Jadayu da Jadayu za a samu soyayya mai ƙarfi sosai da kuma ƙoƙari sosai akan soyayya. Ma'ana hidimta ma soyayya. Sai dai za su fuskanci takura a cikin zaman nasu. Eh, wani zai takura ma wani. Ka gani, to shi yasa to irin wannan shi ma in Allah ya yarda mun samu lokaci za mu kawo wannan karatun. Eh, insha Allahu. Karatu ne mai dogon zango shi ma. Insha Allahu kam.
To a karamakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo yana so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin al'amuransa na duniya insha Allah.
To, shi wannan mai hannu a babban abun da mace ce. Eh, yanzu babban matsalar ta aure ne. Eh, tana da buƙatar aure sosai. Kuma kuɗi bai zama a hannu. Kuma insha Allah muna kyautata zaton auren ya kusa. Zai zo cikin lokaci. Kuma Allah da za a auri babban mutum. Insha Allah kuma akwai soyayya tsakaninta da mahaifiyarta. Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji inda malam ya magana dangane da ainihin masu burujin akarabu da kuma irin aurarrakin da ya kamata idan an yi za a iya samun nasara a rayuwa, da kuma aurarrakin da ya kamata a gujewa don fuskantar barazana. A duka duka sai ku tara a wani shirin insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka tare da ni Abubakar Aramma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.